Assalamu alaikum, labari da dumi-dumi shi. Shin kuna da labarin cewa mayaƙan Ansarullah na ƙasar Yaman sun samu nasarar tarwatsa wani babban jirgin ruwa na ƙasar Isra'ila a yayin da wannan jirgin yake shaƙe da mahaukatan kaya lokacin da yake keta wannan Bahar Maliya, lokacin da waɗannan mayaka na Ansarullah suka tarwatsa wannan jirgi da bidiyoyi da fotononi ga sanan kuna gani. A ɗaya ɓangaren kuma za mu samu labarin cewa akwai alamun cewa tsakanin ƙasar China da kuma ƙasar Nijar, ɓangaren abin da shafi fitar da mai na ƙasar Nijar, an fara samun daidaito. Idan ba ku manta ba, a watannin da suka gabata muka samu sanarwar cewa hukumomi a ƙasar Nijar a hukumance sun ba da izini a kori daraktan nan na China wanda yake kula da harkokin mai a ƙasar Nijar. To mun samu kishin kishin cewa wannan alakan za ta dawowa tsakanin Nijar da kuma ƙasar China. A ɗaya ɓangaren kuma jama'a, mun samu labari cewa kusan kashi 90 cikin 100 maganan da ake yada akan mai dalili ko kuma in ce maras dalili ta bakin Malam Hassan na yankin Tawa. Mun samu labarin cewa tabbas maganan da ake faɗa na cewa biyan shi ne ake yi yana zaune cikin ɗaki yana kawo waɗannan labarai na ƙarya akan ƙasar Nijar, a hali yanzu kuma ba a nan ga biyan shi, ya daina waɗannan labarai. Kusan mun samu labarai da dama game da wannan al'amari na cewa tabbas maganan da ake faɗa a kai gaskiya ne, saboda ɗan uwa Malam Zabairu da yake a ƙasar a Mali, ɗan Nijar, ya fito ya yi bayani. Wanda yake son cikakken wannan bidiyon, zaka tarar da mu a YouTube mai suna Al-Amin Ali domin ka ga cikakken bidiyoyin da muke ɗora a kowane lokaci. Idan a TikTok kake kallon mu, ka ci gaba da sharing da comment da kuma liking da kuma ci gaba da following din wannan tashan tamu domin mu ci gaba da kawo muku labarai insha Allah ta'ala. Masu kallon mu da sauraron mu, mun samu rahotanni masu ba mu tabbacin cewa wannan jirgi na ƙasar Isra'ila, mayaƙan Ansarullah sun babbake wannan jirgi har lahira. Kamar yadda kuke gani, ga hoto na a lokacin da ake babbaka mai wuta, ga a lokacin da aka je aka ƙwace wannan jirgin, ga kuma a lokacin da ya tsimbula a cikin ruwa. Akwai cikakken wannan bidiyon insha Allah ta'ala, za ku iya kuje a YouTube mai suna Al-Amin Ali, za ku ga bidiyon nan wannan jirgi har lokacin tun farkon lokacin da aka kama shi har lokacin da aka shiga cikin shi, kuma da lokacin da aka lalata wannan jirgi ya lalace gaba ɗaya har ya lume a cikin ruwa. A kuma nasu ɓangare tsakanin Nijar da kuma ƙasar China, mun samu bayani daga fejin Malam Bana, ɗan Nijar ne a saman Facebook wanda yake kawo labarai ɓangaren abin da ya shafi Nijar. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin 'yan majalisu waɗanda suke ba shugaban ƙasa shawara. Da haka muna kyautata ton cewa ba zai zo ya kawo labarai na goge ba. Kamar yadda muke gani, gashi nan kuna gani an rubuta da harshen Turanci, an ce ana nan ana naɗa sabon darakta wanda zai maye gurbin wanda na Nijar ta kora. Kenan ma'ana ƙasar China za ta bi umarnin da ƙasar Nijar ta bata. Dama a kowane lokaci ƙasa idan kina son inci da kuma mulkin kanki, to dole ne ki zama mai buƙata a miki abin da kike so, saboda ke ce kike da incin kanki. Jama'a, menene ra'ayinku game da waɗannan labarai? Muna fatan Allah ya ba ƙasar mu Nijar zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Vive le Niger, vive la CNSP. Mai magana Al-Amin Ali, dan talaka ikon Allah. Mai kallon mu da sauraron mu, na ga kana ta kallon hulatun ɗazu da na bayana. Kamar yadda kuke gani, muna sai da waɗannan hulluna, hulla zanna, shaddodi, ƙananan kaya, ga su nan, akwai wanduna, akwai ababe dai da dama. Insha Allah ta'ala nan da ɗan kwana 2 za mu fito muku da asalin yadda kayan suke a shago. Wanda yake buƙata ya tuntuɓe mu, zaka ɗauki lamba Libyana mai 2 302 82 15 ƙarshe domin ka tuntuɓe mu kai muna bayani ɓangaren abin da ya shafi waɗannan kayayyaki. Vive le Niger, vive la CNSP. Mai magana Al-Amin Ali Kakuman tare dan talaka ikon Allah. Cikakkun waɗannan bidiyoyi suna a YouTube. Vive le Niger!
Zuwa yanzu hukumomi a ƙasar Birtaniya sun yi Allah wadai biyo bayan harbo wani jirgi da ƙasar da sojojin ƙasar China suka yi a kan kogin Red Sea. A ɓangare guda, mayaƙan ƙungiyar Hamas sun samu babban nasara inda a jiya suka aika da wasu sojojin ƙasar mamaya har zuwa lahira tare da jikkata wasu. Kafar ƙasar Iran, kafar ƙasar Isra'ila ta cikin gida ta wallafa hakan. A ɓangare guda kuma, shugaba Netanyahu a jiya sun gana da shugaba Trump inda suka kulla aniyar kawo ƙarshen yaƙi da sakin dukkan fursunonin yaƙin da suke Gaza, tare kuma da yin yunƙurin ganin an canza wa mazauna cikin yankin Gaza guri zuwa wasu ƙasashen da suke makota da su. Amma a ɓangare guda, ƙasar Amurka ta ware wasu zunzurutun kuɗi a cikin kasafin kuɗin shekarar 2026 domin tallafawa 'yan ta'adda a ƙoƙarinta na yin amfani da 'yan ta'adda domin yin yaƙi da ta'addanci. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Hukumomi a Amurka ƙarƙashin ƙungiyar leƙen asiri ta Pentagon ta tabbatar da cewa sun ware dala miliyan 130.
Hukumar tsaron ta ƙasar Amurka ƙarƙashin jagorancin Pentagon ta ware waɗannan maƙudan kuɗaɗe ne a cikin kasafin shekarar nan ta 2026 da za mu shiga, inda ce za ta amfani da maƙudan kuɗaɗen gurin tallafawa ƙungiyar 'yan ta'adda masu riƙe da makamai a cikin ƙasar Siriya domin yaƙar ƙungiyar ISIS da raƙo ƙungiyoyin da suka zama mata ciwon ido suke kai hari a ƙasashen Isra'ila. Wato a jiya fa an samu wata mummunan arangama tsakanin sojojin ƙasar Isra'ila da kuma mayaƙan ƙungiyar Hamas a wani yanki wanda ƙasar Isra'ila take ganin ta gama da dukkan mayaƙan da suke yankin, ta gama murƙushe su. So sai dai kuma sojojin ƙasar Isra'ila a lokacin da suke kan hanyar su sun taka wani abun fashewa, ma'ana explosive device, inda nan take motar tankar da suke ciki ta kama da wuta. To sai dai a lokacin da ake yunkurin kawo musu ɗauki, ma'ana rescue team ɗin suke ƙoƙarin kawo musu ɗauki domin kuɓutar da waɗanda suke cikin motar, sai dai kuma wani abun fashewar a lokacin ya ƙara tashi a karo na biyu, inda bayan masu ba da agajin na cikin helicopter sun sauka domin ceton waɗanda suka raunata a harin, wani abun fashewar still na uku ya ƙara tashi, inda daga baya kuma ƙarar harbe-harben ƙananan bindigogi ya biyo baya, inda zuwa yanzu kafar tsakar gidan Isra'ila ta tabbatar da mutuwar sojoji guda biyar tare da raunatar wasu munanan rauni a halin yanzu. Sai dai tun daga fara harin, tun daga fara farmaki ranar 7 ga wata zuwa yau, an tabbatar da cewa sojoji akalla mutum 43 ne suka kashe kawunansu a cikin tsakar gidan Isra'ila biyo bayan fadawa mummunan yanayin firgici wanda yake da nasaba da rikicewar tunanin ƙwaƙwalwa. Tuni dai shugaba Benjamin Netanyahu ya tura da saƙon ta'aziyarsa ga iyalan waɗanda suka mutu, kasancewa a lokacin yana tsaka da ganawa da shugaba Trump na Amerika akan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin da yake wakana tsakanin ƙasar ta Isra'ila da kuma Gaza. So amma a ɓangare ɗaya, shugaban na ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya tabbatar da cewa a halin yanzu suna yin din mai yiwuwa tsakaninsa da shugaba Trump ganin cewa sun shawo kan ƙasashen da suke kewaye da ƙasar Isra'ila domin amincewa da shigar da Falasɗinawa cikin ƙasashensu a matsayin 'yan gudun hijira. Kamar yadda shugaban ya labarta wa wata gidan jarida, inda yake cewa shi da shugaba Trump na Amerika suna yin din mai yiwuwa domin ganin sun samarwa 'yan ƙasar ta Palestine kyakkyawar rayuwa da wani abu da gobe mai kyau, inda ce suna yin dukkan mai yiwuwa ganin cewa sun raba su da yankin Gaza, wanda ya kasance a halin yanzu suna ƙoƙari su taskance gurin masu mai da shi wani guri na yawon buɗe ido a faɗin duniya. So amma a ɓangare ɗaya, fadar Berlin ta fito ta yi tiri da alawadai biyo bayan wani hari da sojojin ruwan ƙasar China suka kai akan wani jirgin haɗakar ƙasashen NATO wanda ya kasance mallakin ƙasar Birtaniya a kan kogin Red Sea, inda suka harbo jirgin da wani makami wanda ake kira Air Defense System na laser na ƙasar China, wanda a take jirgin ya faɗo kuma ya fatattake tare da nutsewa a cikin kogin na Red Sea, inda ƙasar ta Birtaniya ta fito ta yi Allah wadai da harin da sojojin ƙasar China suka kai akan jirgin mallakin United Nation, wato haɗin gwiwan ƙasashen Turawa. Sun ce jirgin da ya kasance jirgin sojoji ne, inda suke atisayen tabbatar da tsaron masu jigila a kan kogin na Red Sea, wanda suka kasance mutanensu ne na Turawa. Amma a ɓangare ɗaya, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya kai wata ziyara wadda ya kasance shine shugaban Faransa na farko wanda ya kai ziyara ƙasar Ingila tun bayan shekaru 17 da suka gabata, inda a yayin ziyarar aka karama shugaban na Faransa tare da matarsa biyo bayan wani haɗakan ƙwarya-ƙwaryar walima wanda sarkin ƙasar Ingila, wato Sarki Charles na biyu, tare da matarsa suka shirya wa shugaban.
Mutane da yawa hankalinsu a tashi, wasu suna turo mana suna cewa wannan rahoton haka yake, shine muka je muka zakulo yadda bayanan suke na BVN ɗin nan, yadda al'umma suke tambayar ya magana take. Wannan magana ba gaskiya ba ce. Ga rahotannin nan, ga takardun na yadda aka buga su, za mu kawo muku su daki-daki ku ji yadda al'amuran suke tafiya. Magana ta BVN da ake cewa sai an biya 80,000 sannan a yi wa mutum, ƙarya ne wannan. Mutane wanda suke kamar sun tafi ƙasashen waje, da maimakon a ce mutum ya dawo yana so a yi ma wannan BVN ɗin, sai aka ce zai biya $50. Shine kwatankwacin an canja ta za ta kai 80,000 da ɗan wani abu, shine za ka biya. Amma kai da kake Najeriya, in za a yi ma BVN babu ko naira ɗaya da za a karɓa a gurinka. Kun gamsu da wannan ko? Sai kuma magana ta LIN da za a biya 30,000 sannan a yi ma, sannan kuma da swapping na layin wayarka da aka ce sai ka biya 50,000. To a gaskiya wannan magana ƙarya ce, ba haka take ba.
Wannan takardu da suke yawo ƙarya ne, ga takardu wanda suke na gaskiya mu gaya muku. Bari mu fara da BVN. Ranar da wannan rahoton ya fita 13 ga watan Mai da muke ciki na yanzu, ta ya ce cewar BVN duk wanda ike waje ba shi da shi kuma yana so a mar, to sai ya biya dala 50, kimanin 80,000. Wanda fa yake waje, maimakon a ce i dawo Najeriya a zo a yi masa, sai aka ce sai ya biya wannan kuɗin sannan za a yi masa. Sannan wanda yake Najeriya in za a yi ma BVN ko naira 1 ba za ka biya ba, ku gamsu, ko naira 1 ba za ka biya ba. Kyauta ne BVN a Najeriya, kyauta ne. Mu dawo maganar LIN lamba. Wannan LIN lamba da ake yin ta, duk santar da ka san ana yin ta, kyauta ce ake yin ta. Ba magana cewa sai ka biya 30,000 sannan a yi ma, in ta ko sabuwa taka za a yi ma ko kuma ta ɓata. In ta ɓata ne shine zaka je ka cike wasu takardu, ka cike ƙa'idodi sannan a yi ma wata, ba ko naira 1 ita ma ake yi. Ku ji ni da kyau al'ummar Najeriya. Mu dawo layin waya na swapping da ake cewa sai ka biya 50,000 a yi ma, wannan maganar ƙarya ce, babu makama, babu tushenta. Abin da ya kama abin da za a yi swapping ɗin layin wayarka in ya riga ya faɗi, daga naira 100 ne abin da ya kai naira 200 ya tafi 300 har ya kai 500, ya danganta da irin furucin da bayanan da kai musu shine har zai kai 500, amma 200 ma shine kuɗin yin swapping, babu maganar 50,000, ƙarya ce. Ga su nan duk a rubuce, ga shi nan mun kawo muku su, wanda suka fito a gwamnatance, wanda suka fito domin mutane su gamsu. Amma wannan wanda muka sa muku su na farko, fararen nan da kuke gani wanda muka sa muku su, kurin mutane ne suka ƙirƙira domin su tashi hankalin al'umma, domin kuma su sa gwamnati ta ƙirƙiri wani abu wanda za a dinga biyan kuɗi a irin wa'annan mahimman gurare. Da dama abubuwa na Najeriya mutane ne suka dinga kaiwa da baki, da ike ita gwamnatin Najeriya ga ta nan ga ta nan tun daga sama har zuwa ƙasa, abin da take gamsuwa da shi a majoratin abin da mutane suka yi propaganda, an suka ga cewa na samun kuɗi ne, to sai su kawo wata doka da za ta shigar da wannan maganar a dinga amfani sai ka biya kuɗi maƙudai sannan. Amma in ba ku yi wasa ba, wannan ɗin ma da kuka kawo wannan bala'in, gwamnati ce ba ruwansu da wani imani. Gwamnatin Najeriya da kuke gani tun daga kan kansila har zuwa sama, su ba ruwansu da Allah, gaba ɗaya ba ruwansu da Allah. Wannan magana da kuka ga za ku iya juyar da ita su komar da ita ta zama kuɗi. Da baki din kuka dinga kawo abubuwa duk ya zama an mai da shi fetur ma kuka dinga cewa nan gaba sai ya kai 1,500. Gashi yanzu da bakin da kuka kai i kai ga nan muna cikin bala'in, an haukace, ana sace-sace, ana mutuwa, gashi nan duk gashi nan kun ja mana bala'i gashi nan. Su ba ruwansu da lahira, lahira ko oho shugabannin Najeriya. Mu talaka mu muke cutar kanmu, muke kirkira abu, su kuma da shugabannin sun ji sai su mai da shi doka i zama gurin neman kuɗinsu, su dinga jan kuɗi da mu. Gashi nan dai mun kawo muku yadda abubuwan suke tafiya. Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.